Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ya kai wannan saurayi ma'abocin kwarjini da haiba, shin wane ne kai? Kuma yaya aka yi ka samu nasarar ceto rayuwarmu daga hannun waɗannan aljanu? Kwarjin waɗannan tambayoyi sai saurayin ya zurfafa zuwa cikin kogin tunani, daga bisani ya dubi Lasmirat da fararen idanunsa masu haske tamkar madara, cikin zazzaƙar murya ya ce, Ya ke wannan sarauniya ma'abociyar kyawu, game da tambayar ki ta farko. Sunana Shamsuddin Ibn Abbas, na baro birninmu ne domin ɗaukaka kalmar Ubangiji. Na samu nasara akan waɗannan aljanu ne ta hanyar neman taimakon Ubangiji na. Cikin matuƙar mamaki, Lasmirat ta sake buɗar baki a karo na biyu ta ce, Shi wane ne wannan Ubangijin naka? Shamsuddin ya yi murmushi ya ce, Ubangijina shi ne wanda ya halicci duniya da abin da ke cikinta, babu abin da ya gagare sa, komai yana da iko a kansa, shi ne mai ciyar da tsuntsayen da ke cikin duhuwar daji da ma kifaye da ke ƙarƙashin teku. Tsananin duhun dare ko na teku baya ɓuya gare sa. Jarumi Shamsuddin ya ci gaba da jawabinsa bisa tambayar da sarauniyar Lasmirat ta yi masa, a inda ya ci gaba da cewa, Ubangiji shi ne ya wanzu tun babu babu ita kanta, ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Sa da sarauniyar Lasmirat ta ji wannan jawabi, sai nan take mamaki ya kama ta, ita da abokan tafiyarta. Shiru ne ya wanzu a tsakaninsu na ɗan wani lokaci, daga bisani Lasmirat ta matsa dab da inda Shamsuddin yake, ta yadda suna iya jin numfashin juna, ta dube su ta ce, Ya kai Shamsuddin, ina son ka ɗan bani lokaci, zan yi shawara da abokan tafiyata. Da ji wannan batu sai Shamsuddin ya gyaɗa kai. Lasmirat ta matsa kusa da abokan tafiyarta, ta dube su ta ce, Ya ku abokan tafiyata, shin me kuke gani game da wannan baƙon jarumi Shamsuddin? Ni ina ganin idan muka haɗa tafiyar da shi zai ba mu wata gudunmawa ta musamman, domin ku duba fa ku ga yadda Ubangijinsa ya hore masa sarrafa aljanu. Ko da ji wannan batu daga bakin sarauniyar Lasmirat, sai Boka da Yubul Barmas ya dube ta cikin kakkausar murya, fuskarsa a murtuke tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, Ya shugabata, ki sani cewa ni a shawarata ba za mu haɗa tafiyarmu da wannan baƙon jarumi ba, domin idan baki manta ba a can baya lokacin da kika ziyarce ni, na gaya miki cewa saurayin da za ki aura har ki samu haihuwa shi ne namijin da ya fi kowa talauci a duniya, kuma shi ne zai hana mu cika burinmu na mallakar takobin ɗaukaka. Shin yanzu ba kya tunanin cewar wannan baƙon jarumi shi ne saurayin da zai hana ki cika muradinmu? Tabbas jikina ya bani cewar babu wani alhairi. Lokacin da sarauniyar Lasmirat ta ji wannan batu daga bakin Boka da Yubul Barmas, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai zurfafa cikin abu na farko da ya faɗo mata a rai shine, shin yanzu idan wannan baƙon jarumi shine wanda ya fi kowa talauci a duniya, shin ta ya za ta iya cire soyayyarsa da ta kama zuciyarta a lokaci guda? To wai shin ma Boka da Yubul Barmas da yake wannan magana yana da tabbacin cewa wannan baƙon jarumin shine saurayin da zai hana su cimma burin muradinsu na son samun takwabin ɗaukaka? Domin haka ai ba shi da hujjar da zai zargi baƙon jarumin. Haka dai Lasmirat ta ci gaba da wannan tunani, ta saƙa wancan ta kunce wancan. Daga bisani ne dai ta dubi Boka da Yubul Barmas ta ce, Ya kai da Yubul Barmas, kai sani cewa babu wata hujjar da za ta sanya mu janye tafiyarmu daga wannan baƙon jarumi. Abu ɗaya ne kawai za ka kawo mu janye ƙudurinmu, shi ne ka gudanar da bincike bisa halar tsafinka ka tabbatar mana da zargin da kake yi. Sa da Boka da Yubul Barmas ya ji wannan batu daga bakin Lasmirat, sai dube ta ce, Ya shugabata, ke sani cewa da a ce wani zai iya taimaka mana, da ba mu samu nasarar ɗauko zobunan sihiri ba, amma masu iya magana na cewa ba a ƙwace wa yaro garma. Zan yi duk abin da kika faɗa, sai dai duk abin da ya biyo baya kada ki zarge ni. Ko da ji wannan batu sai hankalin sarauniya Lasmirat ya rugunzuma ainihin, hantar cikinta ta kaɗa, amma kawai sai ta basar ta nufi inda Shamsuddin tana mai sakar masa tattausar murmushi ta ce, Ya kai wannan jarumi ma'abocin kyawu da kwarjini, kai sani cewa na tattauna da abokan tafiyata kuma dukkaninmu mun roƙi alfarma a wajenka da ka yi mana rakiya zuwa mallako waɗannan abubuwa. Shamsuddin ya murmushi ce, na san dukkan abin da kuka fito nema, wato kubar Miftahur Daryal da takwabin ɗaukaka, tunda kun samu nasarar ɗauko zobunan sihiri a cikin kogon fatalwa. Da ji wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Lasmirat, ta dube sa cikin mamaki. Ya aka yi ka san abubuwan da muka fito nema, ya jarumin jarumai? Shamsuddin ya yi murmushi ce, ya shugabata, idan ba za ki manta ba, ko a baya na gaya miki cewa ikon Ubangijina ya wuce haka. Hakika Ubangijina ya bayyana mini dukkan abin da ya gudana da ku a cikin mafarkina. Sai dai kafin na amince da buƙatar ku, tilas ne ku amince da sharuɗɗa na guda biyu. Da farko shine duk sa'ad da wani abu ya taso na neman taimako sakamakon wata musiba, zan zuba muku idanu sai kun yi dukkan abin da za ku yi kun gaza, sannan na gwada tawa dabarar. Sannan idan Ubangijina ya bani ikon mallakar takwabin ɗaukaka, ku yi mini alƙawarin cewa za ku karɓi addinina na Musulunci. Sa'ad da Sarauniya Lasmirat ta ji wannan sharuɗɗa daga bakin Shamsuddin sai ta ce, duka mun amince da wannan sharuɗɗa naka, ai biyan buƙata ya fi dogon buri. Ko da gama faɗin hakan sai Shamsuddin ya koma kan buzunsa ya ci gaba da gudanar da ibadarsa. Lasmirat ta koma wajen abokan tafiyarta. Sai da aka kwana biyu a wannan waje, aljani Huzmal ya jinyar fuka-fukansa, su masu Yaslar suka samu ƙarfin jikinsu, sannan aka ci gaba da tafiya. Halin yanzu tafiya ta canja daga tawaga ɗaya zuwa biyu, wato Sarauniya Lasmirat da su aljani Hurufun Labarus da jarumi Shamsuddin. Maimakon a wannan karon a hau bisa aljani Huzmal, sai Shamsuddin ya ce kowa ya hau ɗaya daga cikin yaran Hurufun Labarus, bisa izinin Ubangiji ɗayansu ba zai saɓa daga umarnin da aka yi masa ba. Da yake a wannan lokaci aka fara tafiya da hasken rana ne. Lokacin da duhun dare ya fara kawo kai, sai Shamsuddin ya yi umarni akan a yada zango. Take aljanu shida da ke ɗauke da Yaslir, Sunaila da Bulbarmas, Lasmirat da Shamsuddin suka saki manyan fuka-fukansu suka sauka a turba. Ana sauka aka kafa tantuna, bayan an kafa ne Sarauniya Lasmirat ta shiga tanti ɗaya tare da Sunaila. Boka da Bulbarmas da Yaslir Shamsuddin sai ya shiga nasa shi kaɗai. Aljani Huzumal yana tsaye bisa bakin ƙofar tantin su Boka da Bulbarmas. Su aljani Hurufun Labarus kuwa suna ta kai kawo zuwa kowace kusurwa a dajin domin tabbatar da cikakken tsaro. A cikin tantin Sarauniya Lasmirat kuwa, bayan sun kammala kalaci ita da Sunaila, sai Lasmirat ta kwanta bisa kan gadonta domin ta samu rintsawa, amma duk sa'ad da ta rufe idanunta sai ta ga babu abin da take gani face fuskar jarumi Shamsuddin yana yi mata murmushi. A wani lokaci tuni Sunaila ta fara sharar barci har da minshari. Haka dai Lasmirat ta kasance a cikin wannan hali har barci ya yi awon gaba da ita. Tabbas Lasmirat ta kamu da matsananciyar soyayyar wacce bata taɓa tsammanin za ta shiga ba. Tabbas da a ce jarumi Shamsuddin zai zaɓe ni a matsayin abokiyar rayuwarsa, tabbas zan iya haƙura da mulkina da dukiyata da ma komai da na mallaka domin na samu soyayyarsa. Kamar yadda ya wakana a masaukin su Lasmirat, haka al'amarin ya kasance a masaukin su Yaslir. Inda bayan sun kammala kalaci sai Boka da Bulbarmas ya zura hannunsa a aljihun rigarsa ya ɗauko madubin tsafinsa ya shiga gudanar da bincike bisa halar tsafinsa. Shi kuma Shamsuddin tun kafin ya shiga tantinsa ya ɗaura alwala, yana shiga ya ɗauko dabino da ruwansa a cikin salka ya ɗan kintsa cikinsa, sannan ya shimfiɗa buzunsa ya shiga gudanar da sallah ba tare da ya kalli abincin da su Lasmirat suka kawo masa ba. Amma a ɓangaren su aljani Hurufun Labarus kuwa suna cikin yin rangadi a tsakanin tantunan ne, sai wani ɗaya daga cikin yaransa mai suna Barbusa ya dubi abokansa ya ce, ya kai Saltar, wai yanzu haka za mu zauna muna jira muna gani wannan yaro Shamsuddin yana juya mu tamkar yana sarrafa waina? Me zai hana ba za mu shammace su ba mu hallaka su mu kama gabanmu? Ba ka tsoron mai girma Hamras zai iya aiko da wata musiba ta hallaka mu? Ko da jin wannan batu sai idanun Saltar suka zazzaru, ya dubi Barbusa cikin alamun tsananin tsoro ya ce, a kul ya kai abokina, kai sanin cewa tun ina yaro ƙarami mahaifina ya gargaɗe ni akan irin waɗannan mutane ma'abota addinin Musulunci. Ya ce a halin yanzu a duniya babu hatsabibai kamar su. Kafin Saltar ya gama rufe bakinsa sai kawai suka ji wani sanyi gami da daddaɗar iska ta mamaye wajen. Kafin ka ce mai gaba ɗayansu sun ɓungure ƙasa sun fara sharar barci har da minshari.
Sarauniya Lasmirat, Sunaila da Yaslir su ma nauyin baccinsu ya ƙaru ainun, kuma wani irin gurnani mai ban tsoro ya mamaye wajen baki ɗaya. Sa'ad da wannan iska mai ɗan karen daɗi ta bugar da su aljani Hurfin Labarus. Tare da su Sarauniya Lasmirat suka kama bacci mai nauyin gaske. Kuma wani gurnani na mamaye wajen, sai kwatsam ba zato ba tsammani sai. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.